Ka gani, akwai abin da ya rage ga zaɓe don an ƙare. Kuma mun gode ma Allah, saboda kamar yadda an ka al'adanta ƙasashen Turai na kafirai, kullun kakar zaɓe ta zo Najeriya sai sun yi mana mugun hasashe: ai wannan zaɓen ba za a yi shi lafiya ba, wannan zaɓen shine lokacin da Najeriya za ta tarwatse. Ko na banan nan kuma na 2023 sun yi wannan mugun hasashe. To kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da musu kaidinsu. An yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya. Ɗan tashin hankalin da an ka samu lokutan zaɓe bai taka kara ya karya ba, in an ka yi comparing da yadda an sun ka yi hasashe. Don kaga duk an kashe mutum nan, an kashe mutum biyu can, mutum uku can, mutum guda can, nan an ba wani, an yi wa wani duka, nan an fashe akwati, bai dai sa Najeriya ta tarwace ba. Har yanzu Najeriya tana nan intact. Eh? Kun bai sa yaƙin basasa ya ɓarke cikin ƙasa ba. To kaga ashe sai mu gode ma Allah. Mun gode ma Allah, an yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya. Waɗanda Allah ya ba nasara sun ci, waɗanda Allah bai ba nasara ba kuma sun faɗi. To muna taya murna tare da yin addu'o'i na alkhairi ga waɗanda Allah ya ba nasara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Akwai abin da ke kwantar da muna da hankali ga zaɓen bana, irin talalaɓiyar da 'yan Najeriya sun ka saba yi. To ka kashe wayarka injin ko ka koma shigowa da ita? Ka kashe? In kana da waya ka fita waje. To don harkar ku ta zama ƙauye, kaga kun lalata karatu. Yanzu an kawa wani magana game da waya, kai kuma a bugo ma ka fita. Shi yanzu ana wa'azi wanda duk an ka bugo mai tafi bunzun bunzun ya ta ya ɗauki waya da ba abin bai koma wasa ba. In dai mai hankali yake mai tuna sai an yi ma magana cewa kashe wayar ka. To waɗanda sun kaci muna taya su murna da ya musu addu'o'i na alkhairi kamar yadda nace ko. Amma abin da ke natsar da mu shine irin kuskuren da an kai shekarun baya ga wannan zaɓe na 2023, Allah ya tsare 'yan Najeriya ba su yi irinsa ba. Ka san shekarun baya ayyanawa muke yi mu ce wani shine alkhairi, Allah shi ba wani. In ma wani ya ce Allah ya zaɓa mana duk abin da alheri, sai ya ce a manufa gare shi, wani shine alheri, sai mu ayyana. Alhali kuma mu san gaibi ba. To ni dai iya saurari na tun da bakin 'yan siyasat har ya kai ga malaman addini, har mu almajiran malaman da sarakuna da dattijai da matasa da mata da kowa. Ni dai iya ji na mafi yawa abin da nake ji mutane suna addu'a, Allah ka zaɓan mana abin da don ya fi zama alheri. Haka mutane ne ce ko ba haka sun kace ba? Mafi yawa haka an kai ta addu'a. Ya Allah, duk wanda zaɓensa zai zama alkhairi ga Najeriya da al'ummar Najeriya da addininmu, Allah ka bashi. Mafi yawa 90, in ban ce 95% ba, addu'o'in da sun kai kenan.